Malamai sun kasance jagorori sannan kuma madubi ga rayuwar al'umma, wanda hakan wata dama ce da za ta taimaka wajen haɗin kan duka addinan guda biyu. Malamai daga addinin Musulunci za su yi kira ga mabiya domin su kasance mutane masu bin doka ta hanyar rashin yaɗa kalaman ƙiyayya tsakanin mabiyansu. Haka zalika malaman addinin Kirista da sauran addinai su ma za su yi wannan kira musamman ga mabiyansu domin a rage yaɗuwar kalaman ƙiyayya da tunziri tsakanin addinai. Sunana Abubakar Ibrahim Shehu, ɗalibi daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano. A wannan gangami namu sunan shi Manara, ma'ana Manara P2P, wanda yake nufin a tsakanin matasa. Wani gangami ne da yake ƙoƙarin haɗa kan al'umma daga addinai daban-daban domin su haɗa kai domin ci gaban kansu da ci gaban ƙasa baki ɗaya. A dangane da abin da ya shafi haɗin kai tsakanin addinai guda biyu, zan so in yi magana akan rawar da malamai za su taka na addinai mabambanta. Malamai sun kasance jagorori sannan kuma madubi ga rayuwar al'umma, wanda hakan wata dama ce da za ta taimaka wajen haɗin kan duka addinan guda biyu. Malamai daga addinin Musulunci za su yi kira ga mabiya domin su kasance mutane masu bin doka ta hanyar rashin yaɗa kalaman ƙiyayya tsakanin mabiyansu. Haka zalika malaman addinin Kirista da sauran addinai su ma za su yi wannan kira musamman ga mabiyansu domin a rage yaɗuwar kalaman ƙiyayya da tunziri tsakanin addinai. Misali, akwai maganganu da za ka riƙa gani a kafafen yaɗa labarai ko a ce kafafen sadarwa na zamani, wanda kai tsaye kana gani ka san cin mutunci ne ko kuma yaɗa ƙiyayya ne tsakanin addinai. To wannan gangami namu an gabatar da shi ne musamman domin a rage ko kuma ma a dakatar da waɗannan kalaman ƙiyayya ko kalaman tunziri wanda zai kawo rarrabuwar kai tsakanin al'ummai, wanda malaman addini su ma suna da rawar da za su taka sosai wajen ganin cewa an rage yaɗuwar waɗannan kalamai. Musamman yanzu da malamai suka duƙufa sosai wajen yaɗa karantarwar addinai ta kafofin sadarwa na zamani, musamman manhaja ta Facebook, a Twitter da sauransu da TikTok musamman. Za ga malamai suna ƙoƙari matuƙa wajen ganin cewa an haɗa kan al'umma wajen zama lafiya tare da nuna cewa ana tare tsintsiya maɗaurinki ɗaya tsakanin al'umman da suke daga addinai daban-daban, musamman addinin Musulunci da addinin Kirista, wanda shine mafi yawa a cikin ƙasar da muke ciki, Najeriya.
Wato gangamin naku yana bayani ne akan yadda duka al'umma za su haɗa kai ba tare da nuna bambanci ba wajen ciyar da kansu gaba domin a samu zaman lafiya, a kaucewa gaba da yin ƙiyayya tsakanin juna.
Na'am.
To misali, kamar bayan kira ga al'umma, wace rawa kake gani kuma malamai za su ƙara takawa?
Eh, malamai za su taka rawa matuƙa wajen ƙara karantar da al'umma, musamman wajen ganin an haɗa kai, domin abin da ake so a nan shine a samu dai kai ya haɗu domin a taimaki juna kuma a ciyar da ƙasa gaba. Ba wai a iya addininka ba misali da za ka ce kai naka kawai ka sani, wanda ko mu musulmai misali an karantar da mu akan cewa zama lafiya da sauran addinai shine abin da ya dace, matuƙar ba wai sun zo da wata cutarwa ba.
To a ina ne mutane za su iya bin abubuwan da kuke yi?
Al'umma za su iya bin wannan gangami namu domin mu ci gaba, ba wai tafiyar ta tsaya iya nan ba, ta kafofin sada zumunta da muke da su da shafuka a manhaja ta Facebook, Twitter da kuma TikTok mai suna Speak Out. Yana nan a manhajar Facebook Speak Out, a manhajar X tana nan a Speak Out 2, a manhajar TikTok ma yana nan a Speak Out 2.